Wannan shine karo na tara da ake taron ƙasashen duniya a Afghanistan a cikin shekarun da suka gabata, kuma wasu daga cikin batutuwan da ake tattaunawa a yanzu an sha tattauna su a baya. Birtaniya, Amurka, Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma Ƙungiyar Tsaro ta NATO da ɗimbin wasu ƙungiyoyin tallafi na duniya na yin kira ga gwamnatin Afghanistan ta kawo ci gaba a yaƙi da cin hanci da rashawa, tsaro da kuma shugabanci na gari. Idan hakan ta samu, shi kuwa shugaban ƙasar ta Afghanistan zai samu damar tambaya ya kuma samu ƙarin ƙarfin iko da kuɗaɗen da ake kashewa a ƙasarsa. Da alamu dai za a dawo da ranar janye dakarun ƙasashen duniya daga ƙasar ta Afghanistan, a kuma nuna wa duniya cewa ƙasashen duniya na goyon bayan shugaban ƙasar ta Afghanistan. Sai dai kuma duka wannan ba zai yiwu ba, sai idan an samu nasara akan ƙungiyar Taliban. Gashi dai ana taron ƙasashen duniya na tara a cikin shekaru 9, sai dai duk iya tsawon waɗannan shekaru, tashe-tashen hankula sai daɗa munana suke a ƙasar ta Afghanistan.